Idan ba manta ba, jiya muna cikin babin sulhun Hudaybiya wanda ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama da mushrikan Makka, wanda aka yi shi a shekara ta 6 a watan Zulqida. An yi bayanin yadda yaƙin ya faru ko yadda sulhun ya afku tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Makka, wanda a hadisi na ƙarshe da muka karanta an rubuta sharɗa wanda manzala sallama ya ce ya yadda da su. Sahabbai suna ganin abin an ji musu mara abu mara daɗi, amma tare da haka tunda dai sulhu ne, manzon Allah ya yadda ya kuma karɓi wannan sulhu. Wannan shine abin da muka tsaya a jiya. Da izinin Allah yau za mu ɗora. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير ها وحدثنا ابن نمير وتقاربا في اللفظ. حدثنا أبي حدثنا عبد العزيز بن سياه.